Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. To yau ma gashi, wato gani Allah ya haɗa ni da Kamalu, wato Shagon Mada. Kun san cewa a baya dama na ce insha Allah rabbi ku biyo mu, insha Allah rabbi duk inda Kamalu yake zan je mu dan tattaka kuma mu zo mu haɗu da shi insha Allah rabbi. To yau gashi Allah ya sa Kamalu na zo na same shi a wato a Kano, a garin Kwana Gafin. Saboda haka muke so za mu dan tattauna da Kamalu a wannan lokaci kamar yadda kuke gani masu kallon mu. To Kamalu, yanzu tambaya ta farko ta zan fara ma, wato Kamalu dai duk da dai ni dai na riga na sani, amma masu kallo wasu ma sun sani, wasu ba sani ba. Wato Kamalu, kai ainihin ka dan wani gari ne?
Ni ɗani na ɗan Huntuwa ne.
Dan Huntuwa wace jiha kenan?
Huntuwa layin Shata.
Jiha wace jiha? To wato jihar Katsina kenan. Wato Kamalu, daga lokacin da ka fara dambe zaka iya riƙe mana lokacin? Mun san dai ka daɗe kana gwagwarmaya, to zaka iya riƙe mana lokacin?
Gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ka iya rikewa ba. To yanzu Kamalu, kamar dambe da ake ta yi, mun san cewa ka sha gwagwarmaya ta harkar wasan dambe da ake yi. Yanzu har yanzu kana yin wasan dambe ko ba ka yi?
Har yanzu ina yi. Ina wasan dambe har yanzu.
Har yanzu kana yi.
Eh.
To yaya kake ganin abokanan wasa wanda kuke bubbugawa, har yanzu kuna tare da su, ana akwai su duk abokanan ku na baya ko sababbi aka ƙara samu?
A sababbi dai aka samu, yaran da suka tayi a gabana ake nema abinci.
Ake neman abinci tare da su.
Eh.
To Kamalu, wato a tarihin baya tambayar da nake so in maka. Akwai hira da muke da Ashiru Horo, muke ta ake tambayar sa kamar kai da shi a dambe kuna nawa da nawa da kai da Ashiru Horo?
Ashiru kisa biyar na mai, ya mun kisa uku.
Ka yi masa kisa biyar, ya yi maka kisa uku.
Eh.
Wato kisan da kai masa, a wanne gari ka fara kashe shi?
A Zaria.
A Zaria ka fara kashe shi.
Eh.
Shi kuma a wanne gari ya fara kashe ka?
A Lagos.
A Lagos ya fara kashe ka. To wato a tarihin dambe da muka yi, akwai a tarihin dambe da aka yi, na ga cewa akwai dambaye da kuka buga wanda yake da kai da Ashiru Horo. Akwai wani damba ma da aka yi na Abuja, akwai wanda aka yi a Kano bayan kashe-kashen da kuke yake a tsakanin ku kai da shi. Mun ga cewa a amarya da kuke yi ka samu ka dan naushe shi, mun ga ya juya da gudu. To akwai wani sirri a cikin wannan naushin ne da kai?
A ba wani sirri a ciki, kawai Allah ne ya ɗora ni a kansa.
Allah ne ya ɗora ka a kansa.
Eh.
Wato dai na ga shi ma mun tambaye shi a wannan lokaci, kuma ya faɗi gaskiya, ya ce a wannan lokaci da ka naushe shi, shi kansa bai san zai ji dukan ba, kawai sai ganin dukan yayi sai tsinta kansa a cikin yan kallo. Kuma muka ga an kuma maimaita wannan shigen irin wannan a Kano. Wai shine muke mamaki, muke cewa to a Abuja an yi, a Kano an yi, anya babu wani sirri a cikin wannan abu kamar?
Wallahi ba sirri, kawai tambaya ce, in na doke shi sai ya zura a guje.
To To tambaya ce.
Wallahi.
To shikenan Kamalu, yanzu misali, yanzu bayan dambe akwai wata sana'a da kake yi?
A yanzu ba wata sana'a da nake, amma na iya sana'a.
Ka iya sana'a.
Eh.
To wace sana'a ka taɓa jarrabawa bayan dambe?
A ina harkar gwari.
Kana harkar gwari.
Eh.
To
Kuma yanzu kaga azumi ya taho, zan je gida zan yi ɗinki.
Za ka yi ɗinki.
Tela ne ni, eh.
Ok, kana yin ɗinkin tela.
Eh.
A to ka ce za mu ɗebo kayan mu ma mu zo mu kawo a samu a ɗinka mana. Wato a mun ji a bayanin da kai a baya ka ce kai kana jihar Katsina, wato Huntuwa. To ɗinkin ma a can kake yi ko kuma duk garin da ka je a nan kake samu kake yin ɗinki?
Eh, duk garin da naje in na ga dama zan yi, in kuma na ga dama ba zan ba.
To kana da yara ne wanda suke yi ma ɗinkin haka ko kuma dai kai kake yi da hannunka?
Ni da kaina nake yi.
Kai da kake da hannunka.
Zan yanka.
Yanzu in aka kawo ma shadda za ka iya yanka ta ka ɗinka?
Zan iya yanka ta in ɗinka ta lafiya lau.
To masu sauraron mu, kuna jin mu da Kamalu Shagon Mada.
Kowane irin ɗinki kake so zan yi.
Wato bayan dambe kun ji yana taɓa sana'a har ta tela ta ɗinki kenan, kuma yana iya yayyanka da kansa ya ɗinka a wannan lokaci. Kamar yadda kake muka yi hira da kai Kamalu, wato a dambe akwai wanne wace waƙiya ka taɓa haɗuwa da ita wanda ba za ka taɓa manta da shi ba a harkar wasan dambe?
Kai wannan ya rasu gaskiya, Bahagon Musa.
Bahagon Musa ne. Ya taɓa bige ka ne baka rama ba?
A ya amana ta ya ci.
Eh.
Ya ci amana na ne akan mu zo mu dambe mu nema abinci, an mai sata, kuma mun yi dambe na ɗaya na biyu.
Eh.
Ya ci amana ta, na saki jikina, ya ci amana na ya buge ni.
To yanzu in ban da shi Kamalu, za ka iya gaya mana wani wanda ke bin ka bashi a harkar wasan dambe?
Ga su nan dai.
Suna nan da yawa kenan.
Wanda suke bin ka bashi kuma baka rama ba.
A akwai wanda na rama mana, akwai wanda na rama, akwai wanda kuma sun daina ban rama.
Akwai wanda sun daina baka rama ba.
Eh.
To yanzu a cikin wayanda suke gane sun suke yin dambe, akwai wanda kake ganin yana yin dambe kuma kana yin dambe. To akwai ma ta tambaya dai in ma katse in koma ganda. Ya kuke da shagon ɗan tagaye?
Shagon ɗan ta gaya ba kisa zan mu damben mu da shi wallahi dai saruwa.
Eh.
Ana ciwa.
Kuna ciwa sosai.
Ana kare jini biri jini.
Kun yi dambe da shi ya kai kamar sau nawa?
Kai ai ba iyaka, wannan ɗan akuya ne mai tambaya ne.
Yana da tambaya.
Wallahi.
Kana shan wahala wato a dambensa sosai.
Ana saruwa, ana ciwa.
Eh.
Wallahi.
To ni dai akan ido na, wato tun lokacin da muke tare da ku, ce ma lokacin kana tsaka da tsakiyar damben, a lokaci na ga cewar wato a filin dambe in ka shigo ba ma wanda ma ya rage wanda baka kamawa dambe. To amma na ga baku taɓa yin dambe da Sani gidan ɗan Kande ba, ko kun taɓa yi?
Kai ba mu taɓa dambe da shi ba, shi ma yaƙin da ya zo gare shi. In na kama shi sai mai da faɗa.
Eh.
Ni kuma in biye mar.
Eh, ai faɗan.
Eh.
To ya kana ganin cewar wannan dambe a lokacin da yaƙin ya zo gare shi, a kana kama shi ya ƙi yadda ai damben, me Kake tunani a wannan lokaci?
Ya ɗaya ce gaban yayi.
Kana ganin cewa baya ganin cewa kai yaro ne, in an yi bige ka zai yi?
A kawai na gaya ma hanya ce da hibi zan wuce, shi yasa ya ƙi yin dambe da ni.
Kana ganin hanyar kai wato hanyar ɗoɗar take?
Wallahi ɗoɗar.
Hanyar ɗoɗar kake ganin ta?
Wallahi ɗoɗar.
Shi ne kake ganin yadda cewa yake ɗan maida abin kamar baya so a yi wasan.
Da na kama shi sai mai da faɗa ba.
Eh.
Ya zamanto ni ba dan Allah na rabu da shi ba, dan tsiyarsa na bai.
Oh, wato saboda tsiyarsa ka bar shi. To zo mana Kamalu, a kamar yadda kuke gani masu kallon mu a wannan lokaci, ni da Kamalu muke tattaunawa, wato tsawon minti 6 muka tattauna a wannan gari na Kwana Gafin. Saboda haka Kamalu, wato Shagon Mada, an riga an san ka a wannan fili na harkar wasan dambe shekara da shekaru, an riga an san ka kuma da irin gudunmawar da ka bayar da yara wanda kuka taso, yaranka wanda aka raina a kan harkar wannan wasa. Saboda haka wato ni Musbahu Kano YouTube na karewa mutane a barkanku da kallonmu da kuke da ni da Shagon Mada a wannan lokaci. Shagon Mada, wanne bangajiya za ka yi wa masoyanka da suke ta neman ka, wanne sako za ka yi musu wanda za su ji?
Masoyana da suke nema ina musu godiya, na gode, Allah ƙara arziki, kuma kowa Allah ya bashi buɗi na alheri.
To, alhamdulillah, mun gode wato ka Kamala a wannan guri da muka yi wannan hira da kai. Kun ji ya ce duk masoyansa ya ne musu, kowa Allah ya bashi buɗi na alkhairi a tare da su, su kuma Allah ya taimaka akan wannan harka da suke, tunda dai har tela yana yi a wannan lokaci. To mun gode Kamalu, Allah saka da alkhairi. A wannan gari duk da kuke kallo mutane, ga ni ga 'yan dambe da yawa duk sun zo bakin ruwa. Mun zo bakin ruwa mun dan same su mun tattauna kamar yadda kuke gani. Kafin kuma mu shiga gidan dambe mu ga wainar da za a toya zuwa anjima insha Allahu rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh masu kallon mu, kamar yadda kuka gani mun gama hira da Shagon Mada, wato ga kuma wato Adamu Bahagon Dage, shi ma wato kun san shi dai, wato shi ma yaro ne mai dan kwazo kuma ya buga wasa a yan kwanakin baya. Daga baya ne dai saboda halin rayuwa ba mu sani ba, amma dai za ku ji daga bakinsa. Adamu, kwana biyu ba ma ganin wasanninka da sauran abin da ya faru, me yake faruwa ne?
Ni dan bana daina ta ne sakamakon wani rauni da na samu.
Na'am, gabaki ɗaya wato ka ma daina, ka haƙura da wasa. To Mal Adamu, akwai wata sana'a da kake ɗan jarrabawa bayan wannan daina dambe da kai?
Wallahi ina nan dai muna bincikawa akan hanya. A koda yaushe in Allah ya kawo ta shi kenan abin da muke nema.
Gaskiya ne. Hakan gaskiya ya yi daɗi jama'a, wato kun ji kamar yadda Adamu sakamakon rauni da ya samu Allah ya sa ya haƙura da wasan dambe, kuma yake ta ƙoƙarin ya koma ya ci gaba da harkokin sana'arsa a wannan guri. Adamu, kana zaune a wani gari?
Yanzu haka ina zaune a Kwanar
Kana Gafe. Ainihin garin ku fa?
Kano Brigade.
Kana Kano Brigade. To a Kano Brigade da kake zama kwata-kwata ko da sha'awa ai baka leƙa gidan dambe ko?
Eh, ina dai zuwa wani sa'in amma ba ko da yaushe nake zuwa ba.
Gaskiya ne.
Sai kamar dai mun ga ba wani aiki haka ya nake kawai yawo.
Gaskiya ne. Wato Malam Adamu, a lokacin da ka samu a Allah ya kama rauni a kan harkar wannan wasa na dambe, babu wata hoɓɓasa da ƙungiyoyin dambe suka yi maka a kan raunin da kai?
Gaskiya an ba da gudunmawa daidai gwargwado.
An ga dai hannun ba lallai ne ya tashi, yasa kawai aka yi haƙuri aka raba sarauta a
To ba komai, sai dai mai fatan Allah ya baka lafiya, ya ƙara maka lafiya, kuma ya baka sana'ar da kake so wacce za ka ci gaba da harkar neman abincinka 100%. Wato kamar yadda kuke gani, ni Musbahu Kano YouTube na tattauna da Adamu Bahagon Dage a wannan gari na Kwanar Gafin, shi ma da muka haɗu da shi. Wato Malam Adamu, mun gode, Allah saka da alkhairi. Tsawon minti 3 ga shi ma mun tattauna da shi. Mun gode, Malam Adamu.